Cike da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa Fidda Kai na wannan lokaci, wanda kuma kamar yadda kuka sani, sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa shine ya baiwa kowane ɗan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsa, yayin da mu ma muka rabauta da sashi na 22 duka dai na wancan kundi wurin kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. A yau ma dai cikin ikon Allah maɗaukakin sarki, Mubarak Usman Ubaye Ƙofar Wambai ni ke riƙe da akalar shirin na wannan lokaci. Kawo yanzu a iya cewa siyasar ƙasar nan kallo ya fara komawa sama, biyo bayan yadda jam'iyyun da kansu ba saƙo ba ke yunkurin ganin sun ɗinke dukkanin wata ɓaraka da suke gani za su iya fuskanta ko ta kawo musu cikas dangane da sakamakon zaɓen na shekara ta 2027 da ke ƙara tunkaro mu. To sai dai ba ga su kansu 'yan takarar da jam'iyyun suka tsayar ba, dattawa kuma tsaffin shugabannin ƙasar nan irin su Chief Olusegun Obasanjo da Jonathan Goodluck Ebele sun ce siyasar ƙasar dai har yanzu a harkar ta demokuraɗiyya akwai kuskunda. Batu ne dai na yadda suke jan hankalin su kansu 'yan siyasar da ma shugabancin ƙasar nan a hannun Bola Ahmad Tinubu da su haɗu guri guda don ganin sun gyara harkokin tafikar da mulki a ƙasar nan. To amma ba ma wannan ba, idan muka je ga wacce ke faruwa, mai sauraro, ga sha'anin harkokin siyasar dai, hukumar zaɓen nan mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke ƙarƙashin jagorancin Farfesa Joash Amupitan, tuni hukumar ta kawo ƙarshen dukkanin wani wa'adi na yin canjin sunan ɗan takara, amma fa ga 'yan takarar kujerar shugabancin ƙasa, bayan da wa'adinsu ya ƙare a ranar 11 ga shi wannan wata da muke ciki. To amma mai sauraro, duk da irin wannan yanayi na yadda ita hukumar zaɓen ke shaidar da cewa ta shirya tsaf don gudanar da shi waɗannan zaɓuka, a nan kuma a wani yunkuri na ci gaba da jika hantar makoshin al'umma, gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ce ta jagoranci mika takardun filaye 1000 ga matasan wannan jiha, abinda gwamna Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shelanta wa al'ummar Kano yanzu ne ma ya dasa ɗan barci gaba da jika hantar makoshin al'umma. Wannan sako kuma na gwamna na fita ne ta bakin sakataren gwamnati Alhaji Umar Faruku Ibrahim.
Da farko ya ce yana gaishe ku waɗanda suka dace da wannan abin alheri da yake yi. Yana yi muku fatan ya zamanto mataki da zai zama na arzikinku, na arzikin iyali nan gaba. Ya ce yana tunasar da ku cewa Kano ci gaba take yi, bunƙasa take yi, al'umma ƙaruwa suke yi, buƙata ta muhalli da karuwa take yi. Muhalli tun daga kan fili da ba gina ba zuwa gidan da aka gina, darajarsa ta isa, kuma darajar nan kullum karuwa take. Ya ce shi yasa ya ce bari ya yi abin da ba taɓa yi ba, domin la'akari da abu guda ɗaya, cewa filayen nan da ake rabawa tun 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 fil azal dukiya ce ta al'umma, ba ta kowa ba ce, ta jama'a ce. Ya kamata jama'a su san su ma akwai wannan dukiya kuma su amfana da ita. Ya ce bari ya fara cewa jama'a su gani, ba sai ka roƙa ba, ba sai ka saya ba, kana da haƙƙi a baka. Shi sa ya faro an yi kashi, wannan shine kashi na uku. Ya ce bari a zaɓo daga cikin masu rabo a cikin matasa wanda su ne gobe, wanda za su gina gobe. Aka zaɓo mutum 1000 daga ƙananan hukumomi 44, maza da mata, domin a basu wannan kadara. Ya ce ku sani wannan kadara ce babba, kada a yi gaggawa wajen rabuwa da ita, a riƙe, a daure, a cije, za ta zama wani matakin arziki nan gaba. Ko dai mutum ya gina ya samu inda za su zauna shi da iyali, ko kuma nan gaba idan ta da daraja ya san me zai yi da ita. Ya ce amma kada a yi gaggawa, a riƙe, a daure, a yi. Ya ce wayannan filaye da yake rabawa shi ba irin wanda aka raba a baya ba ne, awon igiya. Ya ce wannan kamar yadda tsarin Nasarawa GRA yake, ga tituna, ga lambatu, ga makaranta, ga kasuwa, ga asibiti, ga komai da komai, ga tituna manya-manya a ciki. Ya ce sai kun je za ku gani waɗannan tituna, ba wai irin Filayen da ake ta rabawa shaka tafi bane, a'a, wannan sai da aka tsara su da komai da komai na zamani da rayuwa take bukata. Ya ce yana muku munna, yana kuma jan hankalinku cewa ku sani Kano taku ce, ku ne za ku rike ta gobe. Saboda haka ku zama masu kokari, masu hazaƙa, masu biyayya, masu ladabi da bin na gaba. Kada a rika cin zarafin manya, a rika dubawa, a hura, a ciza. A ƙarshe ya ce yana fata, yana kuma addu'a wannan ya zama alheri a gare ku.
Gwamnan jihar Kano kenan wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnati Alhaji Umar Faruku Ibrahim. Da haka kuma mu je ga yanayin sha'anin harkokin siyasar, inda ɗaya daga cikin mabukata kujerar gwamna a jihar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, Alhaji Ibrahim Alamin Little, ke cewa matsawar ya samu damar zama gwamnan jihar Kano, to ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya rushe duk wata doka da gwamnonin baya suka yi wanda ta mallaka musu samun wasu zambar kuɗaɗe daga lalitar gwamnati.
Na farko, ka zagaya duk duniya, za ka ga cewa babu irin wannan dokar, sai a kwanan nan aka kafa ta a Najeriya. Me dalili dan ka zo kai ne da kanka ka zo ka ce kana so ka taimaka kai wani aiki na tallafawa mutane? Kenan kaga aiki ne na agaji, ba aiki ne na samun kuɗi ba. To me yasa za a ce a ware makudan kuɗi yana running into billions a ringa kashewa mutane tsirari? Ba wai talakawa bane ba, ba an biya su albashi lokacin da suke aiki. Kai, banda ma albashi, akwai hanyoyi da wasu sukan iya bi ma su azurta kansu. Duk mun gani wannan, ba abu ne da sai ma ba abu ne a koyi ba, abu ne a fili. To sai ka gaya mun cewa ni ban ga dalilin ba ne, saboda na bincika kwakwalwata, na duba, na ga to menene dalili? Kuɗaɗen nan da ake basu ai zai taimaka a wasu abubuwan da su. Kuma idan aka ci gaba da haka, ni ma na zo na zama gwamna, wannan ma ya zama, wani ya zo ya zama, kenan nan da shekaru kaɗan sai ya zama na cewa wataƙila rabin kuɗin jihar ma mutane ƙalilan ne kawai za a ringa kashewa. Wannan rashin adalci ne. Ka ƙi ka ba wani abinci ya ci, ka ƙi ka tallafa wani da jari, amma kuma waɗanda suke su hannunsu da shuni su kuma ake ƙara. Na rantse da Allah, duk ranar da na zama gwamna, executive order zan bayar, na zan dai kai majalisa, sorry, a canja, a rusa wannan magana. Babu, sai dai wani daga baya in ya zo ya kuma shi ya jiyo. Amma ni na san in na ci gaba da wannan rashin adalci, da ni da kai da mu zama gwamna, rayuwar mu Allah ba yana ci da mu, yana shayar da mu ba? To dan ka zama gwamna ka sauka kuma Allah ba zai ci gaba ka zama bawan Allah din bane ba? Kuma ba dai Allah zai ci gaba da ciyar da kai ba? Kafin ka zama gwamnan ba Allah ya ciyar da kai ba? To me kawai me yasa dan mutum ya zama gwamna kuma sai ka ce za ka yi wata rayuwa da bata dace da kai ba? Kwanan nan naga shugaban ƙasan Iran na da Ahmed Ahmadinejad a bus, motar haya, bus, daga unguwa zai tafi wani wuri. Yanzu akwai former prime minister ta Germany, Angela Merkel. Angela Merkel a gidanta ta ringa zama har ta gama mulkinta, sannan kuma har yanzu tana gidanta. Sannan akwai lokacin da zaka ga cewa ta shiga train ita ma ta je office. Mu ne muke a ramu yafa. Kawai dan na zama gwamna shikenan na zama wani special mutum kuma? Ba dai ni din bane dai kuma na zama gwamna wani abu ne ya faru kenan. An ɗauke shi ana ririta abin da kuma matsala ce wanda in ma ka je lahira ansa tambayoyin da ma za a, in ba dan ma ya zama dole ba, abun yi ne ma.
Ɗaya daga cikin mabukata kujerar gwamnatin jihar Kano kenan, Alhaji Ibrahim Al'amin Little. Da haka kuwa mu je ga wani taro mai sauraro na matasan limamai da suka kai wa kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na gwamnatin Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. A nan ne ma muka jiyo jagoran matasan limaman, Imam Zubair Al-Muhammadi, na cewa.
Kamar yau muka haɗu da mai girma kwamishina a taro irin wannan da aka yi mai girma gwamna addu'a a masallacin Shehu Ahmad Tijjani, aka gabatar da al'amura, mai girma kwamishina ya ji daɗi, ya shiga cikin farin ciki. To alhamdulillah, mai girma kwamishina, yau ga wasu bayan Allah limamai an ajiye a gabanka, ka gode wa Allah. Wannan taron kaɗai da aka zo ma'aikatarka, ba zan ce ba, amma ba na jin kafin yau an taɓa haɗa mutanen da aka haɗa a gurin nan. Limamai ne da gwanayen Alƙur'ani a zaune, wanda yau da za a rufe duk littafin da a duniya sai da shi za a yi addini, a nan gurin za a dawo da shi. Shekara 2 kafin zaɓe, ba irin gwagwarmayar da wannan haɗaka ba ta yi ba, sannan ba ta zama da wannan sunan ba. Shekara 2 kafin zaɓe, in mun ga an yi daidai, mu fito mu faɗa akan mambarinmu, mu fito mu faɗa a al'umma, a majalisan karatunmu, kamar yadda gwani ya faɗa, sai da muka riƙa haɗa majalisan karatuttuka birni da ƙauye duk dan a faɗakar da al'umma su gane alfanun da yake cikin zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano.
Kuma alhamdulillahi mun riƙe hujja, mun riƙe sunna daga Sayyidina Abubakar da ya umarni in ahsantu fa a'inuni, in kun ga na yi daidai ku taimaka mu. Da haka mun ga yayi daidai muke taimaka masa. Da haka abin da muke roƙo a gare ku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba ku jan gora ku yi abin da ya dace. Lallai abin da za mu faɗa muna yin faɗa al'umma mai girma kwamishina. Abin da ya fi mana daɗi shine da muka ce a zaɓe shi ba za mu ji kunya ban Allah yadda, kuma an zaɓe shi ba mu ji kunya. To mu ko a iyanin an biya mu. Da haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimaki mai girma gwamna. Kamar yadda na faɗa mai girma kwamishina, muna da damuwa da yawa kala-kala cikin wannan majalisa ta matasan limaman juma'a. Wani abin za a faɗa a nan, wani abin kuma tunda alhamdulillah mai girma kwamishina yana ba mu dama muna magana da shi. Ni yanzu duk satin duniya sai mun yi magana da shi. Zan tura masa sako na kuɗi ba kuma zai responding, zai yi magana. Da haka alhamdulillah wani abin zai faɗi a nan gurin tun daga media, wani abin ba zai faɗi ba in mun zauna da shugabanni ga sunan sadatu za a yi wa mai girma kwamishina bayani. Amma wallahi hatta mun faɗa mai girma gwamnan jihar Kano ya canja tafiyar da ike kai ya koma wata wannan majalisa gaba ɗaya ta haɗu ta bin shi. Mai isa aikin da muka ga yana yi na al'ummar jihar Kano.
Ɗaya daga cikin matasan limaman jihar Kano kenan, Imamu Zubairu Almuhammadi. Sai dai kuma jim kaɗan da kammala wannan jawabi nasa, sai shi ma wani matashin limami Gwani Sani Tilo ya ɗora daga inda shi Gwani Imam ya tsaya.
Wajibi ne a kanmu, kamar da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa cewa man sana'a lakum ma'rufan ko kuma ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya yi muku wani abu na alkhairi to ku saka masa, a dafa masa, a taimaka masa. Amma Annabi ya sassauta cewar idan ba ku da abin da za ku dafa masa ko za ku saka masa, to ku yi masa addu'a ta alkhairi. A wannan gaba ne ya zama wajibi da haƙƙi a kanmu, shi kansa mai girma kwamishina na wannan ma'aikata mai albarka ta yaɗa labarai ta jihar Kano ya kamata mu yaba masa. Duba da yana cikin wanda mu Allah ya fahimtar da mu cewar a wannan gwamnati idan bai zo na ɗaya ba, mun tabbatar ba zai tsallake na biyu ta fuskoki daban-daban ba. Wannan ne ma yasa a dukkanin kwamishinonin da suke jihar Kano muka ga cewar shi ya kamata mu zaɓa don mu zo mu wannan zama da shi, mu gaya masa ƙudurinmu wanda mun san zai isar zuwa ga mai girma gwamna da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, sannan abu na biyu, mai girma kwamishina, wannan haɗakar ƙungiyar limamai masoya ci gaban jihar Kano, banda wannan ƙuduri namu na cewar mu zo mu dafawa mai girma gwamna a cikin wannan tafiya ta fuskoki daban-daban, yanzu haka dukkanin masallatanmu na Juma'a duka tun wancan zaɓe da aka yi wanda mai girma gwamna za mu iya cewa ya samu nasara amma wasu abubuwa suka shigo, ake saukar Alƙur'ani duk Juma'a, kowanne masallaci sai ya yi saukar Alƙur'ani sau ɗaya.
To yayin da wannan matashin limami wato Gwani Sani Tilo ya kammala nasa jawabi ne, sai kwamishinan na yaɗa labarai da al'amuran cikin gidan gwamnatin Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya ce tabbas haka abin yake, babu gudu babu ja da baya, gwamnatin Kano ta ja layi da duk wanda bai kyautata harshe ba kuma koma wane ne. A don haka ya buƙaci su waɗannan limamai da su yi amfani da mumbarin nasu na Islama kamar yadda Allah ya ba su dama don ganin sun faɗakar da al'ummar Kano da kuma gyatta siyasa gami da kalamin da ke bulla a matsayin wata alƙibla da ya kamata a kalli siyasar Kanan da kima a duniya.
Wannan karan, kamar yadda muke yawan faɗi, shine wani ƙalubale ne muka samu kanmu a ciki ko yake tunkaran mu na ƙoƙarin yadda za mu yi mahauri wani siratsi da yake gabanmu, shine tsakanin abin da ya shafi son zuciya da son rai da kuma abin da ya shafi bautawa al'umma da hidimtawa al'umma. Kwanan nan, kamar yadda Malam Sani Tilo ya magana, an yi wani abu gagarumi a jihar Kano na auren gata da muke cewa, amma an samu wasu tsirarin mutane waɗanda ba su gama sanin kansu ba, waɗanda suke cike da jahilci na ba su ma gane hikimar irin wannan abin ba. Suna sukan abin, suna Allah wadai da abin, suna maganganu marasa daɗi. Malamai, ku kuke da haƙƙi ku fito irin wannan abin ku kare, domin an yi ne domin ƙoƙarin ɗabbaka wato koyarwa ta addini, samar da zuri'a tsabtatacciya yadda za ta zama Ita ce wadda za ta zama haske ga al'umma ta yadda za mu guje wa al'ummar mu shiga cikin wani abu da ba shi kenan ba. Waɗanda suke sukan wannan tsarin suna kallon irin baɗalar da take faruwa a cikin mutane, amma ba su fito sun yi magana ba. Saboda haka abu ne wanda yake ya kamata malamai a yi ɗamara kuma a fito a gaya wasu irin waɗannan jahilan hikima da kuma amfani na irin wannan tsarin, na irin wannan auren da aka yi. Kuma ba da ka aka yi wannan tsarin ba, sai da dukkanin ma'auratan nan aka tantance su. Kafafen sadarwa suna haska wasu mutane wanda ake ganin su da fuska kamar ta dattawa ko tsofaffi, har ana abin nan nasu. Abin da mutane ba su gane ba, da daman su daga ciki ba sa cikin tsarin wannan auren. Mutane ne wanda suka yi aiki a Hizba, aka ga dacewar sun kai wasu shekaru da ya kamata a sallame su wajen hanyar kyautata musu, shine su ma aka gayyace su irin wannan tsarin. Kuma abin da Hizba ta ɗauka kenan, duk wanda kuma yake sai ya bincika ya je ya bincika. Amma sai ya zama ana ɗauko wannan hotunan a matsayin an yi wa tsofaffi aure. Don ta maganin wato garari da kuma wato sakarci irin na wannan al'ummar ba. Ba za mu yaɗa alkhairi ba sai da shari. Wannan gwamnati gwamnati ta kowa, kuma mai girma gwamna ba shi da kyashi, ba shi da bakin ciki, ba shi da hasada. Kuma duk wani abu da zai taho na jihar Kano a matsayin kuɗi da za a samu daga gwamnatin tarayya da na jiha, ya yarda kuɗin al'ummar jihar Kano ne, kuma ya yarda ya hidimta wa al'ummar jihar Kano. Saɓanin waɗanda muka ji a baya suna hasada da bakin ciki cewa mai girma gwamna ya ɗauki kuɗi ya ba wa tsofaffin kansiloli. Wannan shine abin da yake alamta maka cewa idan tsautsayi a mafarki zai sa su samu dama, to da yadda za su cutar da al'ummar jihar Kano Allah kaɗai ya sani.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gidan gwamnatin jihar Kano kenan, Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya. Wannan shine ya kama ga ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci. Har kullum da Hajiya Zulaihat Yusuf Aji, mataimakiyar manajan darakta na wannan gida, ita ce jagoran shirin, da kuma sashin da ke sanya idanu na ganin shirin ya zo gare ku, wato na al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin Hassan Muhammad Ɗan Kadai. Yan uwa abokanan aiki kuwa su ne musamman Binta Idris Yola, Bashir Abdullahi Muhammad Sheka da Bashir Abubakar Adam. Dukkaninmu ƙarƙashin mai gayya mai aiki, wato manajan darakta na wannan gida, Comrade Abubakar Adamu Rano. Mubarak Usman Ubaya Ƙofar Wambai da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum, na bar ku kalau.